Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, jama'a, mutuwa wato wani karatu ne da idan an maka da Larabci da Hausa da Fulatanci da Yarbanci da Nufanci da Barbanci duk baka gane ba, to ga wani language da dole sai ka gane, shine language ɗin mutuwa. Shi yasa duk mutumin da mutuwa ba ta masa tasiri, bai ɗaukan izina da darasi, to zai wahala ka samu abin da zai miƙar da shi. Kun taso da wani ɗan uwanka, kana gani ya gaba ya barka, mahaifinka, kakanka, matarka, ɗanka, wani a unguwanku, sarki, mai mulki, talaka, ba ta barin kowa. To ai babban karatu ne da yake nuna cewa yadda ake cewa ta tsallake ni ta faɗa kan wasu jiya da shekaran jiya, wani lokaci za ta faɗo kaina, wannan babu shakka. To idan mutum ya samu wannan yaƙinin, sai ya taimake shi wajen bin Allah, wajen riko da gaskiya, wajen bauta ma Allah. Shi yasa manzon rahama sallallahu alaihi ya ce akthiru min dhikri hadimi ko hadimin ladhat. Ku riƙa yawan ambato ko ku riƙa yawan tuna wannan abin da yake jiran ku, wanda yake rugu-rugu da jin daɗi da miƙe kafa da fantamawar duniya. Mutuwa ce. Duk lokacin da ka tuno da mutuwa, duk burin da kake da shi a rayuwa sai ka ji kamar an sace maka taya kana kan express. Ƙwarai. To burin duk da kake da shi zai tabbata ne idan akwai rai, idan babu rai ba. To abu na uku na ban tausayi shine ba wanda ya isa ya san yaushe zai mutu. Kaga akwai abin tausayi. Kai ta saƙa burace-burace shekara 20, 30, ƙila saura awa 30. Mutum bai sani ba. Kaga akwai ban tausayi. Abu na huɗu da zai baka tausayi da lamarin mutuwa ya motsa zuciyarka shine duk yadda kake son rayuwa, duk yadda kake son ka daɗe, akwai shekarun da da an faɗa sai ka ji kamar fa bana nan. Ko? Duk burinka kilan aka ce to nan da shekara 50, a insha Allah ai muna nan insha Allah. Ko? Misali, wanda yake ɗan shekara 20 yanzu 30 yana tunanin 80, a ai kaza ai muna nan. To haka ce to nan da shekara 60 fa, 70 fa, ko wanda ya kai 50 yanzu 60, kana faɗan shekaru, ko wanda ya kai 30 40, da ka ce nan da shekara 60 70, tun yana cewa insha Allah muna nan, in ka ƙara insha Allah muna nan, can sai ka ji yana to sai dai yadda ta yi. Har a zo lokacin da da zarar ka faɗa ka yanko wasu shekaru zai ce a'a, ai gaskiya ba mana. Bai fa san gaibu yana nan ko ba, amma kawai ya san sunnar rayuwa bai kamata a ce yana nan ba. To kaga akwai ban tausayi. To yaƙini da tabbas ɗin da ake da shi bai kamata abin da baka da tabbas a kan shi ya ruɗe ka ya mantar da kai abin da yake shine asali. Mutuwa akwai tashin hankali a cikinta, akwai firgitarwa. To amma wata rahama ta Allah, wani jin ƙai na Allah, shine Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana hanyoyin da za mu bi mu samu natsuwa lokacin barin duniya. Shine ka shuka alkhairi, ka kula da alaƙarka da Allah, ka kula da sallah, ka kula da ibadoji, ka kyautata, ka kauce mazalunci, ka sabula hannunka da haƙoƙin wanda ka cuta. Me duka waɗannan suna taimakawa wajen sai ka samu kyakkyawan ƙarshe. Fa amma in kana min ashabil, fa amma in kana min al-muqarrabin fa rawhun wa rayhanun wa jannatu na'im. Wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. Wa amma in kana min al-mukaththibin ad-dallin fa nuzulun min hamim wa tasliyatu jahim. Allah subhanahu wa ta'ala kafin waɗannan ayoyin a baya ma ya ce falaula idza balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun.
Allah subhanahu wata'ala ya tuna mana abin da yake faruwa muna gani. Ka ga mutum ɗan uwa na kusa, ajali ya zo masa, kana ji kana gani ba abin da za ka iya yi. Likita, duk likitancinsa da ƙwarewarsa yana kallo ba abin da zai iya yi. Shi yasa mai hikima ya ce matal mudawi wal mudawa wallazi jalaba dawa'a wa ba'ahu wa man ishtara. Da mai importing magani, da mai exporting, mai shigo da shi, mai shigarwa, mai pharmacy, likita, da dukkansu sun mutu. Da mai siyarwa, da distributor, da kowa zai tafi. To Allah subhanahu wataala ya ce to wanda yake bawan Allah, mutumin kirki, wanda ya kyautata alakarsa da Allah, farauhun wa raihanun wa jannatu na'im. Ko ba ka jin larabci ka san kalmomin suna isar da sako mai laushi, mai taushi, mai daɗin ji. Rauh, raihan, natsuwa da kwanciyar hankali, farin ciki, annashuwa yana suna tare da shi. Yaushe? Lokacin da zai bar duniya. So nawa aka yi sai ka ga bawan Allah daga cikin bayin Allah ya zo zai rasu, ka ga fuskarsa ta cika da annuri da walwala da farin ciki. Ka ji mutum ya cika yana tasbihi, yana karanta Ƙur'ani, yana ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wal aksu bil aks, nawa nawa aka yi kuma waɗanda in suka tashi mutuwa sai an rufe ɗaki. Rikicewa, firgicewa, tashin hankali. To shine irin waɗanda Allah ya ce wa amma in kana minal mukaththibin ad-dallin, wanda ya sheki aya ya ƙaryata ya ƙi imani, to fa nuzulun min hamim, ai mazaunin shi waje ne wanda yake tafarfasa da wutar jahannama. To irin waɗannan su ne Allah ambata a wannazi'ati gharqa, wanda ake bincike ransu lokacin da ajali ya zo musu. Amma mutanen arziki ba, wannan shifati nashta, cikin nishadi da farin ciki. Duk lokacin da aka yi wannan, aka ambaci ajali da yanayin mutuwa, wallahi sai na tuno da wani bawan Allah da yake Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Ajali ya zo masa, yana ihu, yana kururuwa, yana ce ma likita, dan Allah kar ka bari in mutu, ga su nan za su buge ni, ga su nan sun zo, ga su nan. A haka da waɗannan kalmomin ya cika. Wallahi al'azim, likitan nan yana ba da labari yake cewa sai da ya yi kwanaki network ɗin shi ya ɗauke, bacci kasawa yake. Ya ce ya ga mutuwa daban-daban a rayuwarsa, amma wannan mutuwar ta hana shi sakat a rayuwarsa. Sai da ya kwanaki baya iya bacci, ko bacci ya fara da ya juya ya tuno da wannan baccin ya kare ki, saboda masifar da ya gani na ajalin wannan mutumin. A zahiri fa kawai abubuwan da yake ba wai abin da yake ji a jikinsa ba, abin da yake ji a jikinsa kuma Allah kaɗai ya sani. Bawan Allah, meye a daɗin duniya da zai shagaltar da kai har ka manta da wannan yanayin, har mutum ya shiga cikin masifa irin wannan? Amma akasin haka, an yi bayin Allah waɗanda su kuma da ajalin ya tashi zuwa cikin nishaɗi, cikin farin ciki. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan ɓangare ne daga cikin ɓangarorin yanayin ƙarshen rayuwar mutum da ajalinsa. Abin da yake faruwa bayan rasuwa kuma, bayan an zara rai sai a shiga hayatu albarzakh, ma'ana rayuwar da take tsakanin rayuwar duniya da kuma kiyama, wanda a wannan lokacin an shiga kabari kenan. Kabari a nan ba dole sai an mutum kabari ba, ba sai an burna mutum ba shine ma'anar ya shiga kabari. Da zarar mutum ya mutu, To ya riga ya fara wannan rayuwar. Saboda haka ko da kura ce ta cinye mutum ko ƙona shi aka yi aka watsa tokarsa, ya riga ya shiga kabari. Shi yasa Allah ya ce thumma amatahu fa aqbara. To ita wannan rayuwar ita kuma wata shimfiɗa ce da take bayyana ina mutum zai fuskanta, wanda ana gane ta ne tun daga lokacin mutuwa, amma ta tabbata lokacin da mutum zai za a yi masa tambayoyi a kabari, wanda da zarar ya ci tambaya ya ansa, shikenan zai fara rayuwa ta ni'ima, rayuwa ta kwanciyar hankali, rayuwa ta farin ciki. Mala'iku za su ce masa nam salihan, kwanta kai baccinka hani'an mari'an har ajali ya zo. Daga nan sai Allah ya umarni a buɗe ma mutum tunnel na rahama, rami wanda zai riƙa hango palace ko gidansa na alfarma da kasaita. Ni'ima tana zuwa masa har kabarinsa. Wanda yake cikin wannan siffar kullum addu'arsa rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a, ya Allah yaushe kiyama za ta zo, ya kosa. Akasin haka shine wanda ya kasa ansa tambayar kabari, waɗanda tambayoyin nan jama'a kafin kiftawa da bismillah za a yi su a gaba. Kuma ba wai sanin ansar a duniya ba ne zai taimake ka wajen ansawa. Abu biyu ne yake taimakawa. Abu na farko, taimakon Allah. Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimina wa yaf'alu Allahu ma yasha. Abu na biyu da yake taimakawa shine ayyukanka da kai na alkhairi. Amma ko da ka san marrabuka, an ce marrabuka, ka san Allah, abin nan annabi, ka san manzo Allah sallama, ka san shi a suna, ka iya ba da bayani a kansa, amma aikinka ya sha bamban da koyarwarsa, bayan da za a yi mutum ya samu dacewa a wajen ansa tambayar kabari. To a taƙaice bayan wannan, shi kuma wanda ya kasa ansawa, daga nan za a fara dukansa, ana azabtar da shi azaba ta tashin hankali, azabar da bugu ɗaya idan aka yi mutum sai kafaɗinsa sun canza position, wannan ya koma nan, wannan ya koma nan, saboda tsabar azaba da bugu na mala'iku. Daga nan a buɗe masa kafa ta azaba, yana ganin masaukinsa na azaba na jahannam. To shi kuma kullum kururuwarsa rabbi la tuqimi sa'a, ya Allah karkata da kiyama, saboda yana hango masifar da take jiransa. Mu riƙa yawan tunawa da kabari, yawan tunawa da kabari bayan mutuwa yana taimakawa tsakani da Allah wajen kyautatuwar alaƙarka da Allah da canzawar yanayinka. Wallahi ko jiya da daddare an ɗauke wuta, kafin a ce an tada wani abun da zai taimaka jan ko wani abu na ɗan samu abun nan, cikin takaitaccen mintoci wani irin zafin da na ji, wato hankali na ya tashi wallahi. Ce ko da wannan ita ce azaba a kabari, ya ta isa. Wallahi ka ji irin zafin da ake, ka ji rana, ka ji abin nan, to a ce a sa mutum a wani kuntataccen wani waje babu iska, to ko ba wata azaba, kawai a ce nan wajen shine azaba, ya isa mutum. Duhu mai tsanani, kuncin waje, to a ce kuma kar ka manta ga matsewar ƙasa da za ta yi mutum, ga abubuwa, ga tashin hankali akan mecece rayuwar nan jama'a. Wallahi al'azim, duk idan ka duba, ka hanga, ka kalli rayuwar nan, sai ka ganta a matsayin shirme. Wallahi al'azim, shirme wanda za ka tausaya ma kanka idan ka ga yadda kai ma kake damuwa da rayuwa. Menene a cikin duniyar? Wani gida ne da za ka mallaka wanda za ka bar shi? Ko ko wata mota da za ka mallaka wacce za ka barta? Ko ko wata mata da za ka aura wacce za ka barta? Ko Ko ‘ya'ya, ko wani abinci, menene a ciki? Duk waɗannan su ne rayuwar, sai riga da za ka sa tsimma. Waye sarkin ado da gayu wanda gayin nashi ya taɓa amfani, ya masa amfani a kabari? Wani turare ne zai maka amfani, wani takalmi, wata hula, wani agogo, shiririta. Daga lokacin da mutum ya bar duniya, duka fa waɗannan abubuwan da ya mallaka ba wani amfanin saƙon ɗaya da za su yi mutum. Wallahi, sai idan ya bar su a matsayin wani aikin alkhairi. Waye ka ji aka ce da ya rasu ai yawan a ƙirga yawan rigunansa, yawan ladansa, yawan motocinsa, yawan gidajensa, yawan aikin ladansa a wajen Allah? Ina? Wallahi abun wato akwai tausayi, akwai tada hankali, akwai firgici, akwai sosa zuciya, amma wato sai ka rasa ita zuciyar nan wani irin alaƙa take da shi da duniya da ba ta iya yakice duniyar. Ana fahimta, kana ji, amma kuma zuciyar tana ƙara rungumar duniya. To amma daga cikin sirrorin da ya sa aka sanya ma zuciya haka shine wanda ya iya yakice ta ya zama ya yi ƙoƙari, sai a saka masa da babban sakamako. Din idan yakice duniyar ba abu ba ne mai wahala, to kowa zai yi kenan, ba wani abin gabas ba ne kenan, ba kayan gabas ba ne. To amma lokacin da cire ta ya zama jihadi, to sai ya zama na ladan da za a ba wanda ya yi haka babban lada ne, saboda ya yi babban aiki. Shi ya sa manzan Allah sallallahu ya tunasar da mu riƙa roƙon Allah kariya daga azabar kabari. Kullum ya kasance a cikin addu'arka. Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min fitnati al-masih ad-dajjal wa min al-ma'thami wal maghram. Masifa ce. Allah muke roƙo ya kare mu daga azabar kabari. Allah ya amintar da mu. Allah ya sanya kabarrukan mu su zama a rawdatan min riyadil janna, dausayi daga dausayin aljanna. Allah kar ya sa kabarrukan mu su zama shimfiɗa daga cikin shimfiɗin jahannam. Ina ganin saboda yanayin lokaci za mu tsaya a nan. Tambaya ya yi da neman bayani, amma tambayar tana da faɗin gaske, ban sau kuma ta cinye mana abin da ya rage mana na lokaci. La'alla cikin abin da muka ambata akwai tunasarwa da wa'azi. A ɓangarorin abin da zai samu mutum, akwai abin da ya shafi jiki, yadda zai rube, yadda zai lalace, me yake fara lalacewa a jikin ɗan adam bayan wasu satuttuka, wata ɗaya, wata biyu, wata uku, har aje bayan wata 6 tsutsotsi sun gama cinye mutum gaba ɗaya. Duk jikin da Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الرسول لعلكم ترحمون. لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير. يا أيها الذين آمنوا آمنوا ليستأذنكم الذين ملكت أيمانكم والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاث مرات من قبل صلاة الفجر وحين تضعون ثيابكم من الظهيرة ومن بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا عليهم جناح بعدهن طوافون عليكم بعضكم على بعض كذلك يبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyin masu albarka ya bayyana mana hanyoyin da za mu bi mu samu jagoranci, hanyoyin da za mu bi mu samu ci gaba da nasara da ɗaukakuwar yanayi da kyautatuwarsa. Waɗannan hanyoyin su ne aka ambata a cikin faɗinsa mai daraja, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim wa la yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wa la yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala bayan waɗannan hanyoyi da ya ambata na imani da aikata aiki na ƙwarai da muhimmantar da al'amarin addini da ƙoƙarin kawo masa ci gaba da taimaka masa, waɗannan hanyoyi ne manya daga cikin hanyoyin da ke taimaka ma al'umma wajen samun nasara da samun ɗaukaka. To bayan nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus salata wa aqimus salata wa atuz zakat wa ati'ur rasula la'allakum turhamun. Kamar ana ƙara maka fashin baki ne da bayani akan cewa daga cikin hanyoyin da za ka bi ku al'umma a ɗaiɗaikunku ko a gaba ɗayanku ku samu taimakon Allah, to shine wa aqimus sala, ku yi riko da sallah, ku muhimmantar da al'amarin sallah, ku kimanta ta, ku martaba ta. Kulawa da ita a nan, kulawa da ɓangarorinta guda huɗu: kulawa da yinta ba tare da yankewa ba, kulawa da yinta a kan lokaci, na uku, kulawa da yinta ta siffar da Allah yake so a yi ta. Wannan shine ma'anan iqamatus sala, kulawa da sallah ta ɓangarori guda uku. Ya zamana kayi azhar, kayi la'asar, kayi magariba, kayi isha, yau kayi, gobe za ka yi. Wannan ita ce kulawar farko. Kulawa ta biyu, sai a zo a duba shin akan lokaci kai. Akwai wanda duk yana yi amma ba akan lokaci ba, saboda haka ya kula da sallah ta ɓangaren yi amma bai kula da sallah ta ɓangaren lokaci ba. Saboda haka dole ne a samu kulawa ta biyu, ka kula da ita kullum sannan kuma akan lokaci. Sai kulawa ta uku, za ka samu mutum yana yin sallah kullum, yana yin ta akan lokaci, amma kuma siffa da hai'ar da ake yi ba irin ta Allah da manzansa suke so ba. Shi ma wannan bai kula da sallah ta wannan ɓangaren. To idan aka samu irin wannan sallar, to ita ce sallar da take kawo ma jama'a ci gaba, take kawo ma jama'a fifiko akan sauran mutane. Musulmai kenan su sami fifiko akan waɗanda ba su yi imani ba. Irin wannan sallar ita ce tanha anil fahsha'i wal munkar, take kare mutum daga kutsa masako da alfasha. Irin wannan sallar ita ce take haifar da natsuwa da kwanciyar hankali.
Haske a ƙwaƙwalwa, haske a zuciya, haske a rayuwa, haske a gida, haske a kabari. Irin wannan sallar ita ce a take zama sanadiyar samun albarka a cikin rayuwa. Wa aqimus salata wa atuz zakka, Allah ya ce ku ba da zakka. Zakka rukuni ne daga cikin rukunan addinin musulunci. Babu bambanci tsakanin sallah da zakka. Wanda yake kulawa da sallah amma bai kula da zakka ba, to yana tabbatar da cewa ita kanta sallan bai yarda da ita ba. Duk wanda ya umarce shi da sallah ya wajabta masa ita, shine ya wajabta masa zakka. Babu bambanci tsakanin sallah da zakka a ɓangaren wajabci. Shi yasa Abubakar radiyallahu anhu ya ce la uqatilanna man farraqa baina salati waz zakka. Bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu 'yan ƙauyaku da 'yan garuruwa suka daina ba da zakka. Abubakar ya ce zai yaƙe su, din duk wanda ya bambanta tsakanin sallah da zakka to bai da nasibi, bai da wajen zama a addinin musulunci. Wannan gabar ta ku ba da zakka, idan muka kalle ta muka haɗa ta da ayar da ta gabata, wa'adallahu alladhina amanu, sai mu fa'idanta da fa'idar cewa ashe rashin ba da zakka yana kawo rashin tsaro a cikin al'umma. Ƙwarai da gaske, rashin ba da zakka yana kawo rashin tsaro a cikin al'umma. Ta ina muka samu wannan? Ta sanadiyar la'akari da ayar da ta gabata, Allah ya magana akan abin da zai kawo mana natsuwa, ya kawo mana kwanciyar hankali, sai aka kawo sallah da zakka da yi ma annabi sallallahu alaihi biyayya. Sai ka ce to waɗannan abubuwan guda uku, samun su yana taimakawa wajen samun tsaro, rashin su yana taimakawa wajen kawo samun firgici. Kulawa da sallah, duk al'ummar da ba a kula da sallah a cikin cikakkiyar kulawa, to za a samu tsoro da rashin natsuwa daidai gwagwadon abin da aka tozartar na sallah. Duk al'ummar da koda ta kula da sallah amma sai ta shiriritar da al'amarin zakka, ba a yin ta a yadda ya kamata, a lokacin da ya kamata, ga waɗanda ya kamata, waɗanda Allah ya ce a basu, to ita ma wannan al'ummar za ta samu rashin natsuwa, za ta samu firgici. Kuma idan aka yi magana akan tsoron da zai samu a cikin al'umma ta sanadiyyar rashin zakka, wani babi ne da idan ka buɗe shi yana da faɗin gaske. Saboda me? Ita zakka daga cikin albarkar da take kawowa, tana kawo jituwa tsakanin mai arziki da marashi, ma'ana mai dukiya da mara dukiya. To sai ya zamana marashi ya zama wani mai gadi ne na dukiyar mai shi, saboda ya san mai shi din yana kyautata masa, yana kulawa da haƙƙin Allah. To sai ya zamana shi mai kuɗi ba zai samu barazana daga wajen waɗanda ba su da shi ba. To kaga anan ya samu aminci, ya samu aminci a dukiyarsa, aminci a kasuwancinsa. So nawa ne za a yi sai ka ga dukiyar wanda yake kulawa da zakka da haƙƙin Allah, sai ka ga Allah yana ta kare shi daga asara, Allah yana kare shi daga tashin hankali, daga masifofi mabambanta. To irin wannan natsuwar da wannan amincin zai bayyana har a cikin rayuwar mai kulawa da zakka, sai ka ga ko da yaushe cikin kwanciyar hankali da aminci yake. Kuma ko da asara ta same shi, shi bai firgicewa ya kiɗime kamar yadda wani yake kiɗimewa idan asarar dukiya ta same shi. Daga cikin albarkar da zakka take bayarwa, take kawa a cikin mutane, sai ka ga ta taimaka wajen kusantowar zukata a cikin al'umma. To idan aka samu kusancin zuci, to za a ƙaunaci juna, za a so juna, kuma kowa ba zai so wata cuta ta samu mutum. Jiya muka yi magana a kan a ƙarƙashin wa'amilu salihat, cikin abubuwan da suke taimakawa wajen ci gaban al'umma, kar a samu gap ko tazara a cikin al'umma ko ta kowane ɓangare, kar a samu tazara ta wajen manufa, kar a samu tazara ta wajen rayuwa.
Duk lokacin da al'umma tazara ta yawa a cikinta, ko tazaran hankali da waɗanda suke matakin sama da waɗanda suke ƙasa da su, tazaran hangen nesa, tazaran tattalin arziki, tazarar rayuwa, tazaran duk wani abin da za a iya samun tazara a cikinsa, to wannan al'ummar ba za ta samu ci gaban da take buƙata ba, sannan kuma rashin tsaro sai ya yi yawa a cikinta. Ina fata mun gane. Saboda haka idan ana son ci gaba sai an kula da waɗannan ɓangarori, ɓangarorin rayuwa, ɓangarorin ibada. A ɓangaren rayuwa wanda yake da alaƙa da ɓangaren ibada, to akwai abin da ya shafi zakka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ati'ur rasula, manzan nan dai da aka aiko muku a matsayin jakada, a matsayin jagora, a matsayin ɗan saƙo na musamman daga Allah subhanahu wa ta'ala, ku yi masa biyayya. A cikin yi masa biyayya a nan ne za ku samu natsuwa, za ku samu kwanciyar hankali, za ku samu nasara. Allah ya ce la'allakum turhamu. Ma'ana hanyar da za ku bi ku samu rahama jama'a ita ce wannan hanyar, hanyar kulawa da sallah, hanyar kulawa da zakka, wanda waɗannan ɓangarori ne daga cikin ɓangarorin yima manzon tsira sallallahu alaihi wasallama biyayya. An ƙara maimaita yi wa manzon Allah sallallahu alaihi biyayya bayan a baya an ce wa in tuti'uhu tahtadu. Mecece alaƙa tsakanin shiriyar da aka ambata a baya aka ce idan kuka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi biyayya za ku shiryu, a nan kuma sai aka ce idan kuka yi masa biyayya za ku samu rahama? Mecece alaƙa? Alaƙar ita ce, wallahu alam. Shiriya in ka same ta za ta kai ka zuwa ga samun rahamar Allah. To ta ina za ka samu shiriyar? Ta hanyar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya aiko shi da shiriya. To me yake taimaka maka ka samu shiriya? Rahamar Allah. Mun gane rahamar Allah ita take ba mu shiriya, ba mu muke ba kanmu ba. To rahamar Allah ita ce mabuɗi cikin ɗakin shiriya. Ƙofar da za ka fito daga ɗakin sai ka faɗa cikin rahamar Allah. Hakanan idan ka juya ta baya, rahamar shiriya sai kuma rahama. Saboda haka rahama a tsakiya, rahama a farko da ƙarshe, rahamar farko rahamar shiriya, rahama ta biyu rahamar da za ka samu a lahira, a tsakiya me shiriya. Mun fahimta? So ashe na'ishu baina rahmataini kenan. Muna rayuwa ne a tsakanin rahamomi guda biyu. Rahamar farko da aka baka shiriya, rahamar ƙarshe ita ce rahamar da ita rahamar farko take samar maka ta sanadiyyar shiriya, ita ce rahamar Allah subhanahu wata'ala da samun yardarsa. Allah ya azurta mu. Allah ya ce na'am, la tahsabanna.
لا تحسبن الذين كفروا معجزين في الأرض ومأواهم النار ولبئس المصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Karka yi tunani, kar ya faɗo a ranka, kar ka yi tsammanin cewa waɗannan da suka bijire ma umarnin Allah suke fito na fito da yi masa biyayya da yi ma manzon tsira sallallahu biyayya, kar ka ɗauka sun gagari Allah. Kar ka ɗauka Allah ya rasa yadda zai yi da su ne. Kar ka ɗauka ba a san yadda za a yi a halaka su a cikin ƙanƙanin lokaci ba ne. A'a, duk an sani. Kar ka damu. Wa ma'awahumun nar, ai makomarsu wuta ce, ita ce ƙarshen al'amarinsu. Wala bi'sal masir, makoma ta yi muni a ce ƙarshen al'amarin mutum shine wuta. La tahsabanna ko la tahsibanna ko la yahsabanna ko la yahsibanna, Duka waɗannan kira'o'i ne, yanayi ne na yadda ake karanta wannan lafazin na Ƙur'ani waɗanda sun inganta a ƙur'anance. Al'imamu Shatibi yana cewa wa yahsabu kasru sini mustaqbalan sama ridahu wa lam yalzam qiyasan muwassala ko muassala. Wa yahsabu kasru sini, duk inda aka samu yahsabu, zaka iya karantawa yahsibu mustaqbalan, ko da ka same shi a nan gaba, irin waɗannan ayoyin kenan. La tahsabanna zaka ce la yahsibanna ko la tahsiban. Sama ridahu, waɗanda suke karantawa da wannan lafazin su ne cikin malaman karatun Qur'ani akwai Abu Amr, akwai Nafi' da Ibn Kathir da al-Imamu al-Kisai. Wanda wannan kuma lugatan, ma'ana har yanayi ne na yadda Larabawa suke magana, ko su ce yahsabu ko su ce yahsibu. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Wannan lafazin na cewa kar ka yi tsammanin, dawa ake magana? Ana magana ne da manzon Rahama sallallahu. To shin annabi sallama inda shi ake magana yana tsammanin hakan ne? A'a. Qur'ani wani lokaci ana fuskantar da magana zuwa ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallama domin a nuna wa mai sauraro girman maganar da ake yi, amma ana nufin kai mai sauraron da kai ake iyake ani wasma'i ya jara, mana da ke nike, ke mai sauraro, duk da in kaga ina nuna nan, to amma a fakaice nan nike ne. So shine ma'anar irin waɗannan lafuzan da makamantansu. A cikin wannan lafazin na la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard akwai lallashin zuciyar mai imani. Duk inda kake, bawan Allah, kar ka damu da yadda waɗanda ba su yi imani ba suke cutar da addini, yadda suke kulle-kulle wajen kawo ma addini tarnaki, kar ka damu. Allah ya san abin da suke yi, wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl. Allah ya san abin da suke kullawa. To kuma wannan addinin nashi ne zai bashi kariya. Karka damu, ka sha kuruminka. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Fa'ida ta biyu ita ce kar ka damu a babin bautar Allah da taimaka ma addini. Karka ce ba ku da yawa, ku kaɗan ne. Ai dama addini ba ana gane gaskiyarsa saboda adadin yawan masu bi ba ne. Sannan kuma barazanan masu barazana waɗanda ba su yi imani ba karta tayar muku da hankali. Don tun asali dama ai musulmai su ne suka fi ƙaranci, kafiran suka fi yawa, amma kuma duk da haka ake ba su nasara. Mun fahimta, dama ba yawa take kawo nasara ba, nasarar daga Allah subhanahu wa ta'ala take zuwa, wa man nasru illa min indillah. Wannan ayar tana tabbatar da fa'ida ta uku. Fa'idar ita ce duk lokacin da Allah ya so, to zai halaka waɗanda suke cutar da addini ta hanyar da ba sa tunani. Lafazin kamar yadda a cikinsa akwai lallashin masu imani, to kuma akwai firgita waɗanda ba su yi imani ba. La tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ard. Waɗannan da kuke ganin suna da ci gaba, sun ƙasaita a mulkin duniya da jagoranci, amma kuma suna fito na fito da addini, sun ƙaryata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi. Kar ku damu, la yaghurrannaka taqallubul ladina kafaru fil bilad mata'un qalilun thumma ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad. Karka damu da yadda suke fantama, suke sheke aya, suke jin daɗin rayuwa. Kwanaki ne ƙididdigaggu. Idan Allah ya tashi halakar da su, za su koma labari ka allam tagna bil ams, kamar ba a yi su ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa akan wata al'umma da ya halaka, ya ce wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kaifa kana aqibatu makrihim anna ko inna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu.
Allah subhanahu wataala ya ce sun shirya makirci, sun yi kutun gwila, sun nuna cewa su wasu ne a ɓangaren sanin rayuwa da matsama musulmai da masu addini. Amma a daidai lokacin da suke wannan, Allah ya ce mun shirya musu, mun musu tanadi a lokacin da ba su sani ba. Ko a rayuwa ne, ko a ce kai kana yin wani abu ana kallon ka amma kai baka ganin mai ganin ka, ai an gama da kai. To Allah ya ce wahum la yashurun, a lokacin da ake musu shiri ake musu tanadi, kuma ba su kai a musu shirin ba ma, ana dai faɗan shirin ne saboda mai sauraro ya gane. Allah ya ce to fanzur kaifa kana aqibatu makrihim, ka duba yadda makircin su ya sawarware ya lalace. Anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, a lokaci ɗaya Allah ya rugurugu da su ya tarwatsa su. Fatilka buyutuhum, kaga garuruwansu da gidajensu ga sunan sun zama kufayi, sun lalace, sun zama ba kowa a ciki. Saboda me? Saboda zaluncin da suka yi. Wannan ke tabbatar da cewa duk lokacin da mutum ya fito na fito da Allah, ya juya ma kiran Allah da manzansa baya, to halakarsa tana kusa, sawa'un a ɗaiɗaikun mutane ne ko kuma a al'ummance ko a alƙaryance. Kaga wannan shi ke nuna maka akasin abin da Allah ya ambata a baya, la yastakhlifannahum fil ard. Waɗanda suka yi imani ga abin da za su samu, waɗanda kuma ba su yi imani ba su kuma ga yanayin yadda za su samu kansu a ƙarshen al'amari. Wa ma'awahumun nar wa bi'sal masir. Wannan lafazin yana fa'idantar da mu wata fa'ida wacce da ita za mu rufe. Fa'idan nan ita ce, duk abin da ƙarshen shi ya zama alkhairi to yana mantar da kai tashin hankalin farko. Shi yasa duk wahalar da za ka yi a duniya, in ka samu ka kurɗa ka samu kanka a aljanna, to duk baka wahala ba, baka ma santa ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ranar kiyama za a zo da wanda yafi kowa talauci, yafi kowa shan wahala a duniya. Idan aka yi masa tsimbul haka a cikin aljanna aka ciro shi, sai a ce Allah gafarta malam, ka san wahala, ka san talauci? Ce Allah, me wahala, me talauci, kuma ban ma san su. Amma za a zo da wanda ya fi kowa jin daɗi a duniya, shi kuma yughmasu ghamsatan finnar, in aka ɗan tsoma shi aka ciro shi a wuta, sai a ce hal marra bika na'imun qad, ka san ni'ima? Ce me kuma ni'ima, bai santa ba. An yi deleting page in, an yi total formatting kenan, an samu new installation, an shigar da sabon abu. To saƙon a nan shine ƙarshen al'amari shi ake kallo. Shi yasa aka koyar da mu kullum ka riƙa roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Bawan Allah, kar ka yadda wannan addu'ar ta riƙa bacewa a harshenka, kullum ka riƙa roƙon Allah kyakkyawan ƙarshe. Idan kuma ƙarshen nan ya zama wuta ne, to duk wata ni'ima da duk wani jin daɗi fa ba su da amfani. Wannan yake nuna maka saƙo mai muhimmanci shine a komai ƙarshe yana da daraja, yana da tasiri. Ka lizimci roƙon Allah subhanahu wataala kyakkyawan ƙarshe. Duk lokacin da na yi magana akan kyakkyawan ƙarshe, sai na tuno da bawan Allah mu na Madina wanda kullum addu'arsa Allah ya azurta shi da kyakkyawan ƙarshe. Da Allah ya tarfa magarinsa nono kuwa sai ya kyakkyawan ƙarshen, ya mutu daren bayan ya yi azumi ran Alhamis a sahun gaba a masallacin manzo Allah sallallahu yana sallah yana sujada kuma a sahun farko. Allah ya azurta mu da kyakkyawan ƙarshe. Allah ya amintar da mu firgicin kiyama. Allah ya sanya kabarrukan mu su zama wajaje masu daraja, masu natsuwa da kwanciyar hankali bayan barin duniya. Ya Allah, kai mana gafara akan zunubanmu kanana da manya. Allah, ka yadda da mu, ka yadda da ayyukanmu. Allah, muna da zunubai da yawa da yawa daga cikin zunubanmu mun manta da su, amma kai baka manta ba. Allah, kai mana gafara. Allah, ka kankare mana zunubanmu. Allah, ka kankare mana zunubanmu. Allah, ka kankare mana zunubanmu. Allah, ka azurta mu da cikawa da shahada lokacin barin duniya. Allah, ka amintar da mu firgicin kiyama, ka azurta mu da ceton manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ka azurta mu da sharruwan alkautar daga hannayensa masu daraja.
Ya Allah, mu bayinka ne, ba wanda za mu ɗaga hannu mu roƙa in ba kai ba. Ya Allah, kai ne mai share mana hawaye, kai ne mai sauraron roƙonmu. Allah, ikonka bai da farko bai da ƙarshe, rahamarka ta lulluɓe komai, ta gama kowa. Baka buƙatan komai a wajen kowa, kowa yana buƙatan komai a wajenka. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka ‘yanta mu daga wuta. Ya Allah, ka ‘yanta mu daga wuta. Ya Allah, ka ‘yanta mu daga wuta. Allah ka ‘yanta mu daga wuta. Allah ka azurta mu da aljanna. Allah ka azurta mu da aljanna. Allah ka azurta mu da aljanna. Da mu da iyayenmu da malamanmu da ƴan uwanmu da jagoranmu da ƴan uwa da abokan arziki gaba ɗaya. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم كم لك من عبد صالح في السماء والأرض يسجد لك ويعبدك ويرجوك، فيا ربنا لا إله لنا غيرك ولا رب لنا سواك نرجوه ونعبده. اللهم فتقبل دعاءنا. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.